Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 97. Dan matsowa kusa da ita yayi yana faɗin, "Da gaske?" Gyaɗa mashi kai ta yi alamar eh. "Wow, ki ce na shirya kenan. Zan sha soyayya ko?" Yana magana yana kallon yadda take guntsa dariya. Za ta yi magana murya Abi ya katse su yana faɗin, "Kai kai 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 kai, kwarto a gidana da tsakar rana ban sani ba. Mike, me nake gani haka?" Da yake sun saba wasa haka, sai ya fara murmushi yana dan shafa kansa. Anti kuma da ke biye da Abi a baya, sai murmushi take yi ta ce, "A'a, yayana ba kwarto bane, matarsa ya biyo kamar yadda kai ma ka biyo matarka. Yau Sadiya, ga ya mishi gaskiya dai, ni matata na biyo." Ita kam Aila kamar za ta nutse ƙasa saboda kunya. "Mike, Sadiya, kun saka mini kanwata jin kunya haka. Gaskiya ba ku kyauta ba. Aila ta so ki zo abinki. Kai kuma Mike, kada na sake ganin ka anan. Kawai ka zo zaka tsara min yar kanwata, to wuce ka tafi, mun san halin ku maza." Gaba ɗayan su ƙayataccen murmushi ne akan fuskokin su. Da gudu Aila ta miƙe za ta gudu wajen Abi. Da sauri Daɗin Jeri ya riko ta yana faɗin, "Au, sai kika da yarda da yaye ɗin? Zaki bar mijinki ki gudu wajen shi? Kina ji fa cewa yayi kada na sake zuwa wajen ki. Zaki yarda da haka? Zaki yarda daɗin ki yi miki nisa?" Kallon Abi ta yi, sannan ta dawo da kallon ta kan shi. Gida ɗaya ya ɗaga mata alamar yana jiran amsa. Ƙasa ƙasa ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, na fi son zama da kai." Tafi anti ta sa tana rangaɗa guda, shi kuma Abi cewa eh, to ba ku isa ba, dole ku zo ku shiga daga ciki. Ni za ku yi wa tsiya? Mike, Aliya, lalle kun riƙa, kun riƙa. Ke wato kin fi yarda ki zauna da shi. To wallahi Juma'a mai zuwa ina ɗora muku aure, sai ki bi shi ku je ku zauna a fat ɗinsu. Amma ni ba za ku min iya shege a nan ba. Sai dariya suke gaba ɗayansu, ita kuma Aila ta sunar da kai ƙasa tana jin wani irin farin ciki mai ratsa jiki a tattare da ita. Sosai dukansu suka ji daɗi, domin burinsu dama ta samu farin ciki da natsuwa, ta rinka mance damuwar da take ciki. Wannan dalilin ya sa ma dukansu suke yawan wasa da ita. Shi ma Abi ya san tarihinta domin Daɗin Jeli ya gaya mishi. Anti kuma da suka shiga ɗaki yanzu ta gaya mishi cewa Daɗin Jeli na son ta. Ba ƙaramin farin ciki ya ji ba, domin ya san za ta samu kulawa. Ƙasa ƙasa ya ce, "Bibi na, kunya na kike ji ko?" Yana mishi kai ta yi alamar eh. Zai sake yin magana anti ta riga shi da cewa, "Yayin Mike, yanzu dai na dawo bayan Aila, ka sakar mana hannu." Atom. Wai ke Sadiya, duk wannan halin da nake a ciki ba ke kika jefa ni ba? Ina zaman zama na kika sa ni yin soyayya ba shiri. To kuma yanzu sai dai ki zuba ido. Wai ma hannunki na riƙe ne ko hannun matata? Ya tambaya yana zaro mata idon nan nasa cikin wasa. Cikin sauri Abi ya tare numfashinsa da cewa, "Dakata, ai hannun matata ya fi ƙarfin ka riƙe. Matso nan Halima ta." Dariya suka yi, ta faɗa jikinsa tana faɗin, "To ni dai mijina ko ina zan bugi ƙirji in ce nawa ne, kai kuma taka har yanzu fa for sale ce." Wani irin kallo ya wurgo mata da daradaran idanun nan nasa kamar ball. Yana ƙoƙarin yin magana kenan Abi ya riga shi da cewa, "Mai da wukar, Aliya taka ce kai kaɗai, ba for sale ba ce. Ni dai na baka ita amana, ka kula min da ita sosai. Idan kuma ka shirya, ranar Friday sai a ɗaura auren a wuce wajen. Idan ya so daga baya za a yi su walima da sauransu, tunda tana son ka. Ta faɗa wa antinta da bakinta tana son ka. Ni ban ga wani abin ɓata lokaci ba." Sakin hannayen nata yayi yana faɗin, "Ai gaskiya yayi ɗin matar nan taka yar sa ido ce. Ni ko an yi auren ma ba zan zauna a nan ba, za ta saka min ido sosai. Kuma gaskiya ina son a bar mani baby na ta yi karatu." Ya kai ƙarshen magana tare da nufar hanyar fita daga falon. "Kai, dawo nan, yanzu Halimar kake cewa yar sa ido a gabana? To baka isa ba, dawo maza ka kwashi albarka, ko ka isa a auren naka yayi albarka ku haifo mana wani Hussein ɗin tunda wancan ya guje mu." Jin sunan Hussein ya sa ya juyo yana faɗin, "Yayi ɗin, in dai albarkar Sadiya mai sa ido ne bana so, kuma ta daina saka wa matata ido. Sannan Hussein fa ya turo min leta kafin wa'annan abubuwan su faru. Shine ashe ya sama wa kamfani na wannan contract ɗin a lokacin. Ko yana ina bawan Allah nan oho. Ni ba ni wayar kama, bari na kira Imam in jiya ake ciki." Mika mishi wayar Abi yana faɗin, "Ai Hussein zuciyar bala'i ke gare shi. Kyale shi, idan suka gama guje-gujen nasu za su dawo ne ma. Muna nan muna jiran su, kuma duk halin da muke ciki yana sane. Abin yana bani mamaki. Kaga hakan ya nuna cewa yana kusa da mu kenan." Karɓar wayar Daɗin Jeli yayi yana faɗin, "Haka ne yayi ɗin, shikenan ai tunda yana cikin ƙoshin lafiya ba wata matsala. Amma dai ni ɗin ne ka san ba zan iya jure rashin shi ba, domin tsakanina da shi yafi kusa akan tsakanin shi da ku." "Haka ne Mike, to yanzu ya batun auren?" Jin haka yasa Aila ta wuce sama da sauri a binta. Binta da kallo Daɗin Jeli yayi har sai da ta ƙurewa ganinsa, sannan ya ce, "Yayi ɗin, ka kunyata mini mata fa. Ni na son a barta ta yi karatunta, amma dai za mu yi magana idan muka haɗu a masallaci ranar sallar magariba." Ya ga ƙarshen magana ta da ficewa da sauri. Gaskiya Halima, na ji daɗi da Mike zai yi aure, ko ba komai zai samu nutsuwa. Kwata-kwata fa shekarunsa ba za su wuce 38 ba, amma ya azabtar da kansa da zama ba mata. 38 years kuma Abi? Kai, yanar shekarun nasa kaɗan. Yar dariya Abi yana faɗin, "Wallahi 38 years yake da shi zuwa 39 haka. To ita kuma Jeli shekarunta nawa?" Anti ta ƙara jefa mishi tambaya tana mamaki. "Ina jin 16 years take da shi. Kin san Mike tun yana ɗan shekara 20 yayi aure saboda bala'in Hadiza. Hakan ya sa ma bayan yayi auren ya tattara ya koma Kano da zama dan ya ɗan huta fitinar ta.
Da aurensa bai fi shekara 1 zuwa 2 ba suka haifa Jalila. Ranar kuma da mahaifiyarta ta haife ta, a ranar Allah ya karɓi rayuwar uwar. Daga lokacin Mike ya maida hankalinsa ga kasuwancinsa, yana kula da Jalila sosai. Ba yadda ba mu yi da shi ba akan yayi aure amma ya ƙi. Na so ɗaukar Jalila na riƙe mishi ita, nan ma ya ƙi yarda. Yan uwan mamanta sun zo ɗaukar ta daga Katsina, su ma ya ƙi ba su. Akwai wasu yan uwan maman nata a Kano, su ma sun jarraba ɗaukar ta amma ya ƙi yarda. Haka ya sha wahala ya raina kayarsa, daga ƙarshe kuma Allah ya raba su. Mike bai taɓa rabuwa da Jalila ko daidai na rana ɗaya ba ne, sai wannan ɓatar da ta yi. Kin ga ko dole ya shiga tashin hankali. Sosai Anti ta tausaya mishi ta kuma ƙudurin niyyar sai ta sanya shi a gaba har sai ya yarda an yi auren nan da wuri. Za ta rinƙa gyara mishi ailarsa sosai har sai ya kasa haƙuri ya ce a ɗaura kawai. Wucewa Abi yayi ya nufi ƙofar fita yana yi mata sallama cike da so da ƙauna. Yau an sha lab, komai ya wuce kamar ba a yi ba. Yana tafiya ta zauna saman sofa tana godiya ga Allah da ya sauƙaƙa mata komai. Abubuwa suka zo mata cikin sauƙi. Zaman minti 10 ta yi a wajen sai ga Hajiya Hadizatu ta faɗo mata cikin falo babu sallama. Bata bi ta kanta ba, kawai ta haye sama abinta. Minta da ido kawai anti ta tana mamakin jahilci irin nata. Ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan da ke a sama ta shige ta kwanta a saman bed, wai ta dawo gidan mijinta. A ɓangaren Daɗin Jeli kuwa, yana fita part ɗinsu ya wuce. A falo ya tsaya ya kira Injiniya Muhammad Imam da wayar Abi. A nan ya samu saƙon da ya birkita mishi ƙwaƙwalwa. Wannan saƙo kuma ba wani saƙo ba ne face Baban Munir ya tura wa Injiniya Muhammad Imam wannan bidiyo na Daɗin Jeli, ya kuma ce ya bawa Daɗin Jeli nan da sati 3, idan bai bayyana ya kawo Jeli an ɗaura masa aure da Munir ba, to kamar yadda ya tura wa Injiniya Muhammad Imam wannan bidiyo, haka zai tura wa duniya baki ɗaya. Hawan jiri Daɗin Jeli ya fara gani bawan Allah. Zama ya a saman sofar su yana hawaye. Yana da na sanin wannan rayuwa ta sa. Sosai Injiniya Muhammad Imam ya rinka bashi haƙuri tare da gaya mishi ya goge bidiyon ma daga wayarsa, kuma ya san shiri aka yi mishi. Ya san halinsa mutumin kirki ne, ya san ba zai yi hakan ba. Godiya ya yi wa injiniya, sannan suka yi sallama, ya kashe wayar ya zauna yana tunanin mafita. Haka kawai zuciyarsa ke gaya mishi ya gaya wa 'yan uwansa halin da yake ciki, ko da akwai abin da za su iya taimaka mishi da shi. Shiru yayi yana tunanin waye ya kamata ya gaya mawa. Haka kawai ya tsinci kansa da yankewa kansa hukuncin ya gaya wa Imran, domin Imran shine ya san komai nasa, ya fi yarda da shi sama da kowa. Kuma ya san Imran ya san halinsa, don haka zai masa kyakkyawar fahimta. Ba tare da dogon tunani ba ya kira layin Imran ɗin. Bugu ɗaya ya ɗauka a lokacin yana tare da layin. Shi yana kwance saman gadon, shi kuma layin yana zaune a bakin gado yana latsa waya. Dan aiki yake yi sosai akan case ɗin James da batun zuwan su TGA. Ba tare da bata lokaci ba Daɗin Jeli ya sanar da Imran duk abin da yake faruwa. Tashin hankali iya tashin hankali Imran ya shiga, har wani miƙewa zumbur yayi a zaune daga tsakiyar gadon. Nan take zufa ta fara tsatsafo mishi daga gefe da gefen fuskarsa. A ruɗe ya furta, "Inna lillahi, wannan wace iriyar bala'i ce." Ko kallon inda yake layin bai yi ba, kamar ba shi a ɗakin. Sai ya ringa bawa Daɗi haƙuri yana bashi baki. Bayan sun gama wayar ya zauna shiru, ga zufa sai ƙara tsatsafo mishi yake. Fuskarsa ta yi sharkaf, gaba ɗaya jikinsa ya yi la'asar. Dama akan wannan dalilin jelinsa ta bar gida. Ya ilahi ya lillahi. Nan take ya fara ganin jiri, ɗakin na juya mishi. Haka idanuwansa ma suka fara juya mishi kamar fanka. Dafa kansa da ke matsanancin sara mishi kamar zai fashe yayi yana ambaton sunan Allah. Ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba ya ƙyasta mishi wa'innan fararen dogayen kyawawan yatsun nasa a fuska. A hankali ya ce, "Prof, be a man mana. Why kake yin abu like as if, even as if ba zai yi hakan ba. Tell your uncle da ya turo min da number guy ɗin, zan duba case ɗin because of you." Saboda farin ciki Imran bai san time ɗin da ya kurma ihu ba. Kallo ɗaya layin ya mishi ya haɗiye ihun yana faɗin, "Wow, thank you so much, I really appreciate, I really like this my uncle yana da." Bai kai ƙarshen magana ba layin ya ɗaga mishi hannu alamar ya ishe shi haka nan. Bai wani damu ba tun da layin ya shiga case ɗin, ya san 2 hours yayi yawa za su tamko baban Munir kuma ya sha bugun maza, domin duk abin da Daɗin Jeli ya faɗa layin yana jin su. Hakan ya sa ya ce zai shiga case ɗin, domin daga maganar mutum yake gane mai gaskiya da kuma mai ƙarya a cikin su. Yana aiki da ƙwaƙwalwarsa sosai. So ya gane Daɗin Jeli yana da gaskiya daga cikin maganar. Sai zumuɗi Imran yake, ya kira Daɗin Jeli ya ce ya tura mishi namban baban Munir. Kin tura mishi Daɗin Jeli yayi, dan yana tsoron kada Imran ɗin ya kira shi ya ce zai zage shi ko wani abu, shi kuma ya jawo shi ya saki bidiyon wa duniya. Hakan yasa ya ce shi ba shi da namban a kansa, bai san cewa mai gayya mai aiki ne zai shiga case ɗin ba. Daga jin maganar Daɗin Jeli na mai da namban a kansa, layin ya san ƙarya yake. Abin kuma ba ƙaramin haushi ya bashi ba, dan bai son mutum maƙaryaci. Dan haka sai ya ce da Imran ya ƙyale shi, ba zai yi aikin ba. Imran kamar zai yi kuka ya ce kada ya damu, zai samo mishi namban a hankali. Shiru yayi bai sake magana ba. Daga haka Imran ya san cewa Eh fa ba zai shiga case ɗin ba ne domin baya magana biyu. Tsabar takaici ya sai da idanuwan Imran suka cika da hawaye. Ko a jikin Lion sai ma miƙiya da yayi ya shiga toilet don yin wanka. Yana shiga toilet Imran ya fara zubar da hawaye. Kafin Lion ya fito ya sha kukansa don baƙin ciki. Shiryawa ya cikin wata kyakkyawar tsadaddiyar jallabiya faratas. Ya feshe jikinsa da wannan fitinanniyar perfume ɗin nasa. Sannan ya gyara dark gashinsa tare da sanya black face mask a fuskarsa. Ya ɗauki wayarsa ya nufi waje yana faɗin, "Remain 20 minutes a yi sallar magriba, ka same ni a masallaci." Da ƙyar Imran ya miƙe ya fito ya nufi nasa ɗakin. Wanka ya shirya shi ma cikin jallabiya fara. Sauri sauri ya fito don har an fara ta da iƙama da yake akwai masallaci a unguwar. Duk wanda Lion ya wuce shi sai ya juya ya kalle sa don ya ga waye mai wannan ƙamshin turaren. Bayan sun sallar magariba da isha ne suka fito zuwa gida. Yau Imran kamar wanda ruwa ta cinye shi haka ya zama. So silent. Shi kuma Lion ko a jikinsa, dan dama shi zaman shirin ita ya fi ƙwarewa. Bai iya magana ba, baya ma zama inda ake yi. Suna tafiya kamar gumaka, daidai za su shiga kwanar da zai sada su da gida, dan da kafa suka fito. Lion ya sa an kawo masa mota ƙirar Bugatti daga gidan gwamnan Kaduna. Sannan ya sai wata, sai dai ita bata iso bane, amma idan zai je masallaci da kafa yake tafiya dan saboda samun lada, kuma masallacin ba nisa. Ya san cewa idan mutum ya je masallaci da kafarsa, iya adadin ƙurar da ta hau kafarsa iya ladar da zai samu, kuma sunnar Annabi ne ma zuwa masallaci da kafa. A daidai wannan kwanar wasu 'yan jagaliya suka tare su, irin matasan nan ne masu shaye-shaye, 'yan kwacen waya. Da yake dare ne sai Allah ya sa suka tare gamansu. Duka-duka tsawon dogon cikinsu ma bai wuce a ƙirjin Lion ya tsaya ba. Shi ma Imran ɗin da kaɗan ya haura ƙirjin Lion ɗin da tsawo. Wasu 'yan guntaye a gabansu, amma a haka suka zaro wasu rubabbun wuƙaƙensu suna cewa su Lion su kawo wayoyin hannunsu da kuɗi. Hannu Lion ya sa ya buɗa su daga kan hanyarsa zai wuce, ma'ana ya sa hannu ya matsar da su daga kan hanyarsa, don ya san idan ya ce zai dake su to wallahi duka ɗaya zai yi musu ba za su sake moruwa ba. Wasu rababbu da su, shi kuma yau bai fito da niyyar dukan kowa ba, hakan ya sa ya buɗa su zai wuce. Daga sai wannan yaron babba mai ɗan tsawon cikin nasu yayi yunƙurin cakawa Lion wuƙar hannunsa a ciki. Wani wawan damƙa Lion ya yi wa hannun yaron tare da murɗe ta baya, ji kake ƙas ƙashin ta ɓalle. Tuni yaron ya saki wuƙar ta faɗi ƙasa yana kurma ihun azaba. Da hannu ɗaya Lion ya yi wurgi da shi gefe guda. A guje sauran suka juya za su gudu. A zafafa Lion ya damƙo biyu daga cikinsu ya haɗa kansu ya buga da ƙarfi suka yi gware. Sai ga jini ya fara malala daga goshinsu. Yunƙurin yin ihu suka yi, ya toshe musu baki tare da yin wurgi da su gefe. Nan suka sume a wajen. Da farko bai niyyar dukansu ba, amma da ya ga da gaske suna iya caka mutum wuƙa akan yar waya, shi yasa ya musu duka ɗaya ba tashi. Kwata-kwata bai ɗauka haka abin yake ba, bai ɗauka za su iya kashe rai akan yar waya ba. Biyun da suka gudu ma taku biyu ya damƙo su, dukansu suka ɗaiɗaya musu suka sume a wajen. Ganin jama'a sun fara taruwa a wajen ne saboda ihun da yaro na farko ya yi, dan ma dai sauran ya toshe musu baki. Hakan yasa suka wuce cikin gida. Shi kam Imran ko a jikinsa, domin hukuncin da ya fi haka ma ya sha ganin Lion yana yi. Suna shiga cikin gida, Lion ya ba wa wannan soja mai gadi umarni akan ya tattaro mishi sumammun masu kwacen wayar ya kawo su cikin gida. Dole ya koya musu hankali da har za su iya kashe rai akan waya, dole su fuskanci hukunci. Da haka ya wuce zuwa cikin gida, kai tsaye ɗakin Lion ya wuce suka wuce. Yana shiga ya cire jallabiyar jikinsa, ya rage daga shi sai shirt da singlet faratas kamar yanzu ya ciro su. Saman gado ya hau ya kwanta yana tunanin yadda zai je ga James gobe. Shi kuma Imran saman bedside drawer ya zauna yana tunanin Daɗin Jeli. Bandit. Su Afiya suna nan a wajen cike da tashin hankali da damuwa, sun yi kuka har sun gaji, da ƙarshe suka haƙura suka fawwala wa Allah. Ɗaya daga cikin bandit ɗin ne ya zo ya damƙo wuyar hijabin jikin Hanan, ya miƙar da ita da nufin ya tafi da ita. Da sauri mamanta ta tashi ta riƙo ta tana kuka da hawayen tana faɗin, "Ina za ku kai min ƴata? Na shiga uku na, don girman Allah ku yi haƙuri, ku rufa min asiri, ku tausaya min, ku ƙyale min ita." Kafa ɗan bandit ɗin nan ya sa babu tausayi bare imani ya dake maman Hanan ɗin ta faɗi ƙasa tana kuka. Ƙoƙarin ƙwacewa ita ma Hanan ɗin ta yi don ta je wajen mamanta. Wani wawan mari ya sakar mata a kumatunta tare da janta da ƙarfi suka nufi wajen ɗakunan su. Gangama maman Zahrawu Afiya ce tana kuka kamar ranta zai fita. Gashi yau kwata-kwata basu ba su abinci ba ma, yunwa kamar zai kashe su. Ita ma maman Zahrawu a wannan gabar duk taurin zuciyarta sai da ta yi wa Hanan kwalla don ta san lalata mata rayuwa za su yi. Da gudu mama Hanan ta kuma tashi ta yi kansu don ba za ta iya bari a tafi mata da Hanan ɗin tana ji tana gani ba. Gangama Hanan ɗin ta yi tana kuka sosai kamar ba za ta rayu ba. Har wani ƙwazira makoshinta yake saboda kukan da take yi. Gaba ɗaya wayan da aka kama da suke ganin me ke faruwa ba wanda bai yi wa Hanan kuka ba, domin yarinya ce karama, kuma idan suka tashi ma mace fyaɗe ba ruwansu da budurwa ce ko matar aure. Da ƙarfi suke yi mata. Lokacin da suka yi wa Zahrawu fyaɗe, yarinyar nan Allah ne kawai ya kaddara za ta rayu, amma ba don haka ba ta ci baƙar wuya. Tana suma tana farfaɗowa, ba wanda ya yi tunanin za ta kawo yanzu ba ta mutu ba. Kuma tunda suka yi mata fyaɗen ba ta sake samun lafiya ba. Kullum tana cikin ciwo baiwar Allah.
Allah ne kaɗai ya san me yake damunta, domin ba likitan da zai duba ta, sai gayyar paracetamol da suke ɗura mata idan jikin nata ya tsananta. Da ƙarfi ɗayan bandit ɗin nan ya hankaɗa maman Hanan ɗin ta sake faɗuwa ƙasa. Duk da haka bata daddara ba, uwa ba wasa ba. Sake miƙewa ta yi ta kankama ‘yarta tana faɗin, "Ku sakar min ita, ku yi wa uwarku da ubanku ku sakar min ita. Ba zan haɗa ku da Allah ba domin ba ku san shi ba. Da kun san shi ba za ku yi abin da kuke yin nan ba. Da iyayenku zan haɗa ku. Dan su kam na san kuna son su. To dan darajar iyayenku ku sakar min yarinyata. Kada ku yi mata wani abin. Ni ku yi min abin da kuke so, amma ita ku sake ta." Buba ne ya fito daga cikin ɗakin nasa rai a matuƙar ɓace, sanya bindiga ya harbi maman Hana a ƙirji. Ji kake dam ya fasa mata ƙirji. Nan take ta zube ƙasa gawa. Ihu nan ta kurma daidai lokacin da numfashinta ya ɗauke ta sume a wajen. Duka jama'ar da ke wajen wayanda suka kama ihu suka fara kurmawa. Sun ga tashin hankali ga iya ganin idonsu. Afiya kam tuni ta sume saboda tashin hankali. Ita kuma Rufi wannan ihun nasu yayi sanadiyar farfaɗowarta daga doguwar sumar da ta yi. Babu imani ba tausayi ɗan bindigar nan ya fara jan Hanan da ke sume a ƙasa zuwa ɗakin nasu. Sani na kwance a ciki yana jiran a kawo ta dan a hannu yake. Ta suma ma ba za su ƙyale ta ba. Ita kuma mama Hanan biyu daga cikin 'yan bindigar nan suka ja gawarta zuwa wani waje daga can gefe inda suke tara gawarwaki waɗanda suka kashe. A nan suka jibge ta a wajen. Idan Allah ya sa 'yan uwanta sun kawo kuɗi da wuri su samu ɗaukar gawar. Idan kuma ba su kawo da wuri ba ma har namar jikinta ya daddage, to su ba ruwansu. Gidan Abba. Yana fita daga fatin Imran kai tsaye cikin gida ya nufa. Kwance saman gado ya isko ta tana kuka kamar me. Haihuwa saman gadon yana faɗin, "Wife, lafiya, me ya faru ne?" Kin yi mishi magana ta yi ta ci gaba da kuka. Dago ta yi tare da manata da kirjinsa yana faɗin, "Haba wife, me yayi zafi haka?" A lokacin kin magana ta yi, hannu ya kai zai goge mata hawaye. Cikin rashin sa'ar ta da wautarta ta buga mishi hannu, wai ba ta son ya goge mata hawayen. Ai kuwa rai a ɓace ya sauke ta daga jikinsa har ta hankaɗa ta yi. A fusace ya ce, "Ni zaki buge wa hannu?" Yayi za mishi kai ta tana faɗin, "A'a, ka yi haƙuri." Rai a ɓace ya sako daga gadon ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. "Ya aiki, dan girman Allah ka tsaya ka ji." Kin tsayawa yayi ya fice daga ɗakin. Da gudu ta sako ƙasa daga gadon ta bi bayansa. Yana ƙoƙarin fita daga falon, ita kuma ta fito daga cikin bedroom ɗin. Ganin ta yi masa nisa kuma ko ta mishi magana ba zai tsaya ba. Sai ta faɗi ƙasa tare da kurma ihu kamar wadda ta faɗi daga ta ji ciwo. Ai kuwa cikin sauri ya juyo. Ganin ta a ƙasa ya sa ya dawo da sauri yana faɗin, "Wife, me ya faru, me ya same ki?" Ƙara sautin kukan nata ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Akil, ƙafata tana yi min zafi sosai." Da sauri ya kai hannunsa kan ƙafar nata yana shafa yana faɗin, "Sorry wife, bari na ɗauke ki mu je ciki sai na duba miki ko?" Jinjina mishi kai ta yi tana wani turo baki, shi kuma ya rikice ya ɗauka da gaske ne. Cak ya ɗauke ta suka wuce cikin ɗaki, saman gado ya kwantar da ita, ita kuma sai narkewa take yi tana wani langwaɓewa. Ba shiri ya fara mammatsa mata kafar nata, sai wani wash take cewa kamar da gaske. Idan ta ce sai ya ɗago ya ce mata, "Sorry my wife, da zafi ko?" A shagwaɓe take ɗaga mishi kai alamar eh. Daga ƙarshe har hura mata kafar da bakinsa ya koma yi. Daga ta cikin zuciyarta sai dariya take yi mishi, daga waje kuma sai ƙara narke fuska take yi. Har yana cewa ya yarda ta je salon ɗin. Dan ta tuna maganganun Akila da take cewa idan kika iya tarairayar miji, duk abin da kike so ma zai yi miki, har da wanda ma baya so. Gaskiya dole ma ta koma wajen Akila ta ƙara koya mata wani lecture ɗin. Bayan ya gama ne ya ce mata yana zuwa. Fita ya yi zuwa falo ya kira Abi a waya akan maganar Afiya. Na Abi yake sanar mishi ai bata nan gida. Shi ma sanar da Abi yayi akan bata nan bata dawo ba. Sosai suka shiga tashin hankali, musamman ma da Akil ya ce yau kwanan ta 3 bata gidansu. Shi a tunaninsa ai ta koma ne. Shi kuma Abi ya ce ai tun ranar da ta tafi ta yi Umaisha kwana bata dawo ba. Inna lillahi suka dinga maimaitawa, nan fa hankalinsu ya tashi. Suka fara kiran yan uwa su ji ko akwai wanda ya ganta. Kowa ce musu yake rabon da ya ganta kwana 3 da suka wuce. Cikin ɗaki Akil ya koma ya ce da Umaisha ta yi barci yana zuwa. Ko da ta tambaye shi lafiya ai sai ya ce mata ba komai, zai je ne su yi hira da Abba yana kiran shi. To ta amsa mishi da shi tare da jan bargo ta lulluɓa. Fita yi da sauri kai tsaye motarsa ya je shiga zuwa gidan Abi. A harabar gida ya same su sun yi cirko-cirko suna jiransa. Ga Irfan da Daɗin Jeli, Aila da Anti. Ita kam Hajiya Hadizatu tana can tana kwanci tana barci abinta, bata ma san me ake ciki ba. Kuma Abi bai ma san da tana cikin gidan ba. Da yamma ta fito ta dafa abin da take son ci, ta koma ɗakin da ta ce shine nata. Daga nan kuma bata sake fitowa ba. A cikin wannan dare suka fara neman Afiya. Sun je gidan su Rufi, nan ma mamanta ke gaya musu ai ita ma kwana 3 kenan bata dawo gidan ba. Hankalinsu idan yayi dubu to ya tashi a wannan rana. Sun ga tashin hankali, ba Jeli kuma yanzu ba Afiya, kuma dukansu 'yan mata bala'in ya musu yawa. A ɓangaren ita kuma Afiya, lokacin da Sani ya tashi da niyyar yi amfani da Hanan, da ya ga fuskar ta sai ya ce ai ba ita yake son a kawo mishi ba, wancan rainon madaran yake so, wato Afiya. Haka wannan dan bandit ya dawo da Hanan ya ɗauka mishi Afiya da ita ma take a sume.
Babu imani ba tausayi ya lalata Afiya, ya yi amfani da ita. Bakin azaban da ta ji ne ya sa ta farfaɗo daga suman da ta yi. Kuka ta fara yi tana ƙoƙarin ture su daga jikinta saboda mugunta. Yawu ya tofa mata a fuska tare da tsitsinka mata maruka wanda ya saka ta nutsuwa dole. Ba ƙaramin wahala ta ci ba. Daga ƙarshe bayan ya gama abin da yake so, sai Buba ya zo wai yana son kwanciya da ita. Da ƙyar Sani ya hana shi domin tana zubar da jini. Yana da matuƙar wahala ma ta rayu. A haka suka ja ta zuwa ɗakin su suka kwantar da ita. Jinin ta zuba yake yadda ka san ba daga jikin mutum yake zuba ba. Da alama ya ji mata ciwo saboda ya afka mata ba da son ranta ba. A ɓangaren kuma Rufi, ƙafarta ya fara yin wani irin farin ruwa. Ya sunduma sumtum kai ka ce balan-balan aka hura sai aka cusa a cikinsu. Haka suka zama. Ita ma ta ci baƙar azaba. Banda hawaye ba abin da take. To masu sauraron, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.